Kasuwa gurbi ne. Ɓangaren ciyaman na riƙo wanda muka bashi, yayo zanensa ya kawo nan gurin, aka nuna mutane, muka gani. Muna jiran a kawo mana ɗayan, ba a kawo mana ba. Don yarjejeniyar da gwamna za mu kai mai ne ya zaɓa a ciki wanda ya yi mana approval a kai. A haka muka rabu da shi, magana ta gaskiya. Shi wannan ciyaman da ake magana, wannan na rikon, tun daga lokacin da ya zo nan ya haska wa mutane wannan abin, to ba wani ɗan kasuwa a cikin shugabanni da yake ɗauka su je kan wannan maganar. Mu kuma nan ɓangaren da za mu kawo wannan approval, abin da muka yadda da shi, mun yadda ne cewa sarki ya jagorance mu wannan zaman da za a yi da gwamna. Za mu koma wajen shi, bai kira mu ba, amma fa mun yadda mu tattara mu je wajen sarakunan Hausawa, su za su je su ringa zama da shi. Sai dai in suka zauna da shi su zo su ba mu labari. Abin da muka yi kanmu kenan. Bawan Allah nan, duk inda za mu tafi a wannan lokacin, shi wannan ciyaman haka yake ƙaran mu. Ya yi ƙaran mu a wajen DSS, ya yi ƙaran mu wajen kwamishinan 'yan sanda, duk da sarkin kasuwa yake haɗa yake ƙaran mu. Gwamnati ta ba shi aiki, 'yan kasuwa kuma sun yadda.